ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 87 karatun da muke gabatarwa game da littafin Sharh Sunna na al-Imam al-Barbahari. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya gafarta masa. A yau za mu gabatar da sharhi akan matsala ta 123, wato daga shafi na 321 insha Allah. Wannan matsala tana ɗauke da bayani akan roƙon mutane. قال المؤلف رحمه الله, mai littafi al-Imam al-Barbahari, Allah Maɗaukaki ya masa rahama, ya ce wal makasibu, wato sana'o'i. A nan ya kawo kalmar mutlaka, wato duk wata sana'a da ka riƙe a rayuwarka. Idan za ka riƙe wata sana'a a rayuwarka, kowace sana'a, to ka'idar ita ce ma ba na laka sihhatuhu, ita ce sana'ar da ingancinta ya bayyana gare ka. Kar ka yadda ka riƙe wata sana'ar da ingancinta bai bayyana gare ka ba. Wato idan za ka riƙe sana'a, ka yi ƙoƙari ka yi riƙo da sana'ar da babu shakka wannan sana'ar ta inganta. Fa huwa mutlaqun, ita sana'a asalinta kowace halal, wannan shi yasa ya ce mutlaqun, kowace sana'a asali halal, wato kowace sana'a halal ne, shine hukuncinta a sake. Ne dalili? Saboda aya ta 29 ta suratul Baqara, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shi ya halicci duk abin da ke duniya saboda ɗan adam. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar. Duk abin da ke doron ƙasa Allah ya halicce shi ne saboda wa? Saboda ɗan adam. Khalaqa lakum, Allah ya halitta ne domin ku. Don haka yasa in ka dubi makura ta duniya, ka dubi tsarin duniya, yanda al'amuran duniya suke gudana, kai zaka gane daga cikin halittu da suke zama a doron ƙasa babu wanda ya mori rayuwar duniya kamar ɗan adam.
In ka dubi duniyar da kyau kai ka sani, domin za ka ga kowace halitta akwai abin da ta rasa, amma ɗan adam Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa masa komi. Wannan ayar ita ce asali da take nuna cewa duk wata sana'a a doron duniyar nan halal ne. Ƙa'idar farko kenan. Shine sai ya ce ma bana laka sihhatuhu, shi yasa ya ce illa ma bahara fasadu, sai dai sana'ar da haramcinta ya bayyana. Amma idan haramcinta bai bayyana ba, wannan sana'a halal ne. Saboda komi na duniya, saboda Allah ya yi shi ne asali, Allah ya yi shi ne domin ɗan adam. Domin haka duk wata sana'a asalinta halal ne. Muna magana akan asali, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabawa da manzanni. Waɗannan manzanni suke bayanin sana'o'i marasa kyau. Wannan shine abu na farko da al-Imam Barbahari ya gabatar. Wato duk sana'ar da zaka riƙe, ka yi ƙoƙari ka yi riko da sana'ar da ingancinta ya bayyana gare ka, saboda ita ce za ta zama jagora ga rayuwarka a nan duniya da kuma kiyama. Wannan sana'a da ka riƙe za ta zamanto jagora gare ka ta wajen tsirarka a nan duniya da kuma tsirarka a ranar tashin kiyama. Domin haka la'akari da sana'a yana da muhimmancin gaske. Allah ka sa mu iya. Sai na biyu ya ce wa in kana fasidan, idan ya kasance mutum yana tare da wata sana'a ta haram, idan ya kawo kalmar alfasad yana nufin haram. Idan mutum yana tare da wata sana'a ta haram, yana tare da sana'a ta haram, sai daga baya ya gane cewa wannan sana'a tashi ba ta da kyau, ya akudu min alfasad, zai yi riko daga wannan dukiya ta haram din. Me zai riƙe? Gwargwadon man sakata nafsi, abin da zai riƙe mishi ransa. Wato abin da yake nufi, idan mutum yana da wata mummunar sana'a, kamar misali caca, don ba kowace sana'a ce za ka tuba kuma ka ci gaba da amfani da wannan dukiyar ba, sai dai sana'ar da ya kasance ita kanta sana'a ce haram, amma ba dukiyar da ka samu ba. Domin akwai sana'ar da ta zamanto haram, dukiyar ma da ka samu haram. Misalin a nan shine damfara. Damfara haram ce, dukiyar da ka samu ba taka ba ce. Kaga kenan da sana'ar da dukiyar duk haram ne. Amma idan caca ne, sana'ar ce haram, dukiyar ba haram ba ce. Me yasa aka ce dukiyar ba haram ba ce? Mutum ne da zaɓinsa ya ɗauki dukiyar ya baka shi da kansa. Idan aka ce caca, mutum ne da kansa ya ɗauki dukiyarsa ya bayar. Tun da kaga shi ya ɗauki dukiyar da kansa ya bayar, ashe dukiyar ba haram ba ce. Hanyar da aka samu dukiyar ita ce haram. Wace hanya? Ita ce caca. Saboda haka yake ba da misali a nan. Misalinsa ya shafi mutumin da yake da haramtacciyar sana'a, ba haramtacciyar dukiya ba. Yana da kyau mu bambanta su. Misali a nan, mutumin da ya zamanto sana'arsa ita ce sata, kaga sana'ar haramtacciya ce, dukiyar da ya samu ita ma haramtacciya ce. Domin haka tubansa ita ce ya mai da wannan dukiya. Ba zai taɓa yiwuwa a ce ɓarawo ya tuba an halatta masa riƙon wannan dukiyar ta sata ba. Yana magana ne akan kashi na biyu na sana'a. Kashi na biyu na sana'a da ya zamanto haram ita ce haramtacciyar sana'a, amma dukiyar halattacce. Misalinsa shine muka bayar da caca. Idan mutum ya zamanto ɗan caca ne sai ya tuba, malamin nan ya ce ya akhudhu min al-fasadi, zai yi riko daga wannan dukiyar ta haram, ba duka ba. Me zai riƙe? Mamsakata nafsi, gwargwadon abin da zai riƙe ransa. Kada ya ɗauki dukiyar gaba ɗayan da ya ba da ita sadaka. Misali, idan ya sadaka da dukiyar gaba ɗaya, zai koma kuma wata sana'ar da ta fi caca muni. Saboda haka sai ya ce ya riƙe gwargwadon abin da zai iya ci, ya sha, ya ciyar da iyalansa.
gwargwado, sauran ya ba da su sadaka ga Allah, ya samu jari daga wannan ɗan kaɗan, amma sauran ya ba da sadakan shi. Ba shi kaɗai ba ne ya faɗi wannan magana, malaman sunna da yawa sun faɗa, kuma magana tana buƙatar sharhi. Insha Allah akwai lokacin da za mu iso gare, amma abin da yake faɗa kenan, babu shakka kuma gaskiya ne. Idan mutum yana riko da wata dukiya ta haram, sana'ar haram, idan ya tuba zai iya riƙon gwargwadon abin da zai ci daga wannan sana'a, daga wannan dukiyar da ya samu, sauran ya ba da ita sadaka. Kaga wannan tsakanin shi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare mu. To sai abu na uku, ya ce wala taqulu atrukul makasiba, kar ka yadda ka ce zan bar sana'o'i wa akhudhu ma a'tawni, sai in riƙa karɓan abin da mutane suka bani, ka koma roƙo. Yace kar ka ce bari ba duk wata sana'a sai in dogara da abin da mutane suke bani. Karka yadda ka mai da bara, ka mai da roƙo ya zama sana'arka. Al-Imam al-Barbahari ya ce lam yaf'al hadha as-sahaba, sahabban Annabi Muhammad ba su yi haka ba, wala ulama'u, malaman sunna ba su yi haka ba, ila zamanina haza, har zuwa wannan zamanin da muke ciki. Kaga kenan roƙo ba hanyar mutanen ƙwarai ba ne, roƙo ba hanya ce ta mutanen ƙwarai ba, domin mutanen ƙwarai su ne ya ƙirga, su ne sahabban Annabi Muhammad, su ne tabi'ai da atba'ut tabi'in. Idan ya kasance sahabbai ba su riƙe roƙo a matsayin sana'a ba, malaman sunna ba su riƙe roƙo a matsayin sana'a ba, kaga kenan roƙo ba shi da kyau. Wa qala Umar Ibn al-Khattab, kuma Sayyidina Umar bin al-Khattab ya ce kasbun fihi ba'd ad-daniyyati, sana'ar da ya zama a tare da ita akwai kaskanci. Yace akwai wani abu na kaskanci, ba duka ba, sana'a ce halattacciya, amma ita wannan sana'a akwai kaskanci a tare da ita. Akwai sana'o'i da ya zama akwai kaskanci a tare da su, babu shakka. Kamar misali mutumin da zai riƙa zuwa kwashe shara yana zubarwa ana biyan shi, ai sana'a ce, amma akwai kaskanci. Kamar mutumin da zai kasance yana wa mutane faskare, babu shakka sana'a ce, amma akwai kaskanci. To haka nan ko mutumin da zai riƙa ji da ruwa yana kawo wa mutane yana sayarwa ya samu abin da zai ci, halal. Ko mutumin da zai kasance misali yana wanzanci, babu shakka tun a zamanin farko ana ɗaukan wanzanci a matsayin sana'a makaskanciya. To waɗannan sana'o'i ne, Sayyidina Umar ya ce waɗannan sana'o'in khairun min alhajati ila nas, sun fi alkhairi akan ka riƙa kai bukatunka wurin mutane. Kuma wannan gaskiya ne. Mutumin da zai wahala neman abin da zai ci ta hanyar da jama'a suke ganin kaskantacciya ce, ya dai yi riko da hanyar halal, kuma Allah ya rufe asirinsa ta wannan hanya. Sayyiduna Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya fi mutumin da zai riƙa ɗaukan bukatunsa yana kai wa mutane. Allah ka samu iya riko da maganganunsu. Wannan magana ta Sayyiduna Umar tana littafin Ibn Abi Dunya, kitabu Islahil Mal. Kuma akwai lokacin da Sayyiduna Umar ya tafi aikin hajji, a lokacin yana shugaba. Wannan ya tafi a littafin Shu'abul Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi, yana al-fasl as-salisu ashara min Shu'abul Iman. Al-Imam al-Baihaqi yana da littafi da ya rubuta akan rassan imani, da sunan littafin kenan Shu'abul Iman. Littafin yana da kima, ya yi magana akan rassan imani, sai ya kawo yana bayani akan reshe na 13 a cikin littafin, shine tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Reshe ne na imani, babu shakka mutum yayi tawakkali ga Allah.
Ya kawo hadisi na 1159, hadisin da Mu'awiyatu bin Qurra min tabi'in. Mu'awiyatu bin Qurra yana daga cikin tabi'ai, shi ba da labarin Sayyidina Umar an tafi aikin hajji. Inna Umar Ibn al-Khattab laqiya nasan min ahli al-Yaman. Sayyidina Umar sai ya hadu da wasu mutane sun taho daga yankin Yaman. Sayyidina Umar sai ya lura waɗannan mutanen ba su da sana'a, gashi sun taho aikin hajji. Don haka sai ya tambaye su, man antum, ku ne suwa? Suka ce na hannun mutawakkilun, ainihin mu ne masu dogaro ga Allah, masu tawakkali. Kaga tawakkali ya sa muka taso tun daga Yaman muka taho, mun tabbata ba mai ciyar da mu sai Allah, ba mai shayar da mu sai Allah. Sai na Umar ya ce, a bal antumul muttaqilun, ku ne masu cin abin hannun mutane, ba masu dogaro ga Allah ba. Shine Sayyidina Umar ya ce, ala ukhbirukum bil mutawakkilin, kuna so in ba ku labarin suwaye masu tawakkali ga Allah? Suka ce muna so. Sai Sayyidina Umar ya ce, rajulun, mutum ne manomi, yana da gona, ya yi huɗa, alqa habbatan fi batnil ardi, ya taho da hatsi tun daga gari ya kai shi daji, ya dinga tona wannan huɗa da aka yi, yana binne hatsinsa. Kaga a zahiri hasara ce, a zahiri hasara ce. Kana da buhun masara a gida, ka ɗauko mudu 10 ka kai daji ka binne, kaga a zahiri ba kama da hankali. Amma sai na Umar ya ce, summa tawakkala ala rabbi, yayi abin da zai yi, sauran sai ya bar ma Allah. To sai Allah ya fitar da shuka. Shi to wannan shine mai tawakkali ga Allah. Ka yunkura, ka yi aiki, sannan ka dogara ga cewar baka samun fa'ida ga wannan aiki sai da hukuncin Allah. Sai da hukuncin Allah. Idan Allah ya kaddara za ka samu amfani a wannan gona, sai ka samu. Idan Allah ya kaddara ba za ka samu ba, duk ƙoƙarin ka ga noman ba za ka samu ba. Saboda haka mutumin da zai haka shine almutawakkil. Don haka shine al-Imam al-Baihaqi da ya kawo labarin sai ya ce, wato Sayyidina Umar yana ga waɗannan mutanen Yaman al-muttakilun, ya'ni ala amwalin nas. Su sun taho da nufin cewa su ne masu tawakkali, masu tawakkali, sun dogara ga Allah, ba su da wata sana'a. Shine Sayyidina Umar ya ce, a'a, kun dogara da dukiyar mutane, ba wai kun dogara ga Allah ba. Domin idan ba a ba ku ba, wahala za ku sha. Amma idan mutum ya dogara ga Allah, yana riƙon sana'a, idan ya riko da sana'a sai ya bar ƙarshen al'amari ga Allah, domin Allah shi ke arzuta bawa. Sana'a ba ta baka arziki. Kana riko da sana'a a matsayin madogaro, amma sauran Allah shi yake aikinsa. To wannan babi matsala da al-Imam al-Barbahari ya kawo yana mana ishara ne da cewa roƙon mutane abu ne wanda bai dace da tafarkin as-salafu salih ba, bai dace da tafarkin sahabban manzon Allah ba, bai dace da tafarkin tabi'ai da atba'u tabi'ina ba. Yana buƙatan sharhin abubuwa guda biyar wanda game da ita wannan matsala da muka karanta. Abu na farko, mu sani cewa an hana ka roƙi wani in ba Allah ba. Wannan shine abu na farko da kowane musulmi ya kamata ya sani. Kowane musulmi ya kamata ya sani an hana ka roƙi wani in ba Allah ba. Ta ina an samu hadisin Abdullahi bin Abbas, kuma yana daga hikimar al-Imam Nawawi ya ɗauki wannan hadisin ya sa cikin arba'una hadis. Arba'una hadis ko duk duniya in dai garin musulmi ne ba ka rasa wannan littafin. Idan musulman sun san darajar sunnar Manzon Allah, littafi ne wanda Allah ya masa albarka. Sai ya ɗauki wannan hadisi sai ya saka a cikin arba'una hadis, saboda kowane musulmi ya san saƙon manzon Allah. Hadisin Abdullahi bin Abbas hadisi ne wanda yake mai sananne, Duk wanda ya karanta arba'un hadisi ya sani. Abdullahi bin Abbas ya ce kuntu khalfa Rasulillahi yawman. An taɓa samun ranar da nake bayan manzon Allah. Idan ya ce yana bayan manzon Allah, yana nufin annabi ya goye shi akan abin hawa. Sai manzon Allah ya ce ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi, ka yi ƙoƙari ka riƙe su. Ya ce ihfazillaha yahfazka, ka tsare Allah, in ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Wannan shine inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ihfazillaha yahfazka, ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Wannan kalmar idan aka ce za a yi sharhi kanta lokaci ne mai tsawo. Duk wanda ya tsare Allah, Allah ba zai kunyata shi ba. Allah ka samu iya. Sai manzon Allah ya ce ihfazillaha tajidhu tujahaka. A riwaya ta farko kenan, domin hadisin ya taho da isnadi kashi biyu. Ka tsare Allah, zaka taras da Allah a gabanka, ba ka da wani wahala. Da ka ce Allah ka bani, wallahi kana rufe baki an gama. Duk wanda ya tsare Allah yana roƙon Allah, Allah zai biya mar buƙata. Ka shiga damuwa, take zaka taras da Allah. Wannan magana ce ta manzon Allah. Duk wanda ya tsare Allah to zai taras da Allah a gaban shi. Sai manzon Allah ya ce ma Abdullahi bin Abbas, idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako to ka nemi taimakon Allah. To sai annabi ya ɗan yi masa sharhi, ya masa sharhin wannan kalma, yake nuna mar ai babu mai iya ba da taimakon sai Allah. Sai ya ce mar wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, ka sani da duk duniya za a haɗa kai akan za a taimake ka a baka wani abu, za a amfane ka da wani abu. Manzon Allah ya ce lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Mutanen nan ba za su iya amfanar da kai ba sai dai abin da tuntuni Allah ya rubuta cewa za ka samu. Allah dama ya riga ya rubuta za ka samu. Saboda haka idan aka yi mitin a ba wa na kuɗi kaza, a dama Allah ya rubuta za a bashi. To hakikatan waye baka? Allah ne. Waye fi dacewa ka roƙe shi? Allah ne. Domin abin da manzon Allah ya faɗa, wa in ijtama'u, a wata riwayar ce wa law ijtama'u, da za su haɗu ala an yadurruka bi shay'in, da duniya za ta haɗu akan mu cutar da wani, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba za su iya cutar da kai ba sai ta abin da tuntuni Allah ya rubuta cewa zai same ka. A dama Allah ya riga ya rubuta. Shine sai manzon Allah ya ce rufi'atil aqlamu, alqaluma an riga an ɗaga su, wa jaffati suhuf, warkokin sun bushe. Ba wanda ya isa ya canza hukuncin Allah, babu shi. To a nan wa ya fi dacewa ka roƙa? Kaga Allah shine wanda in ya kaddara za ka samu to za ka samu, in ya kaddara ba za ka samu ba, duk wahalar ka, duk roƙonka banza ne, ba za ka samu ba. Wannan hadisin sai ya zama shine ma'auni. Hadisin yana da kima ƙwarai, saboda in ka lura hadisin ya samu umarni daga bakin manzon Allah, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan baya nuna cewa ba za ka roƙi mutane ba, amma ka'idar farko kenan. Wannan shi yake fassara maka abin da muke maimaitawa a kowace rana. Me yasa muke maimaita shi a kowace rana? Kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya sa hadisin Abdullah bin Abbas a cikin Arba'un an-Nawawiyya, duk duniya littafin ya kewaye ko ina saboda kowa ya sani. To ai Allah ya riga shi, shi Allah sai ya saka maganar a suratul Fatiha. Duk sallah sai ka faɗa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai muke bauta, Kuma Allah taimakonka kaɗai muke nema, alhali kuma ƙarya kake. Taimakon Allah kaɗai kake nema. Kaga ko sallah ta nafila ce sai kayi, dole ka faɗi, dole ka karanta Fatiha ai ko kuma ga abin da kake ce ma Allah, shin gaskiya ne? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kira Madarij Salikina, ya an rubuta littafin saboda wannan ayar kadai, ita kadai aka rubuta wannan littafin domin fassaranta suratul Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a mujallal na biyu shafi na 223 ya ce wal mas'alatu fil asli haram. Roƙo asalinsa haramun ne. Shi roƙo asalinsa haramun ne. Sai ce wa inna ma ubihat lil hajati wa darura. Inda duk kaga an halatta roƙo to an kai cikin larura, an shiga damuwa, an shiga buƙata. Idan mutum ya shiga larura to roƙo yana halatta gare shi. Larura kuwa tana da bayaninta, ba wai saboda kawai kana da yar buƙata shikenan sai ka yi roƙo ka shiga damuwa ba, a'a, sai a larura, sai a larura roƙo yake halatta. Ya ce saboda idan ka yi roƙon nan ka yi cuta kashi uku, ka cuci Allah, ka cuci wanda ka roƙe shi, kuma ka cuci kanka. Haka ya faɗa, zalunci kashi uku yake cikin roƙo. Li'annaha zulmun fi haƙƙin rububiyya, zalunci ne ta haƙƙin Allah, wa zulmun fi haƙƙin mas'ul, kuma zalunci ne ta haƙƙin wanda ka roƙe shi, wa zulmun fi haƙƙin sa'ili, sannan zalunci ne ma kanka, kai kanka. Ka cuci Allah, ka cuci wanda aka roƙa, sannan ka cuci kanka. Sai ya ce ga bayani na farko, me yasa aka ce ka cuci Allah? Li'annahu badala su'alahu wa faqrahu wa dhullahu wa isti'ta'ahu li ghayrillah. Ya mutum ya ɗauki kaskanci, ya ɗauki kaskantarwa da yake maransa ya ba ma wani. Ka lura akwai mutumin da in ya taho neman abu a gurinka sai ya nuna maka ma in baka bashi ba to shi halaka ce za ta same shi. Yanzu babu wanda na dogara da shi sai kai, kai kaɗai za ka iya share min hawaye. Wannan ƙarya ne. Allah shi ke iya share hawayen bawa. To idan mutum ya mai da ƙasƙancinsa ga ɗan adam, wa zalika nau'u ubudiyyatin. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to bauta ce, da ya so da ya ƙi yana bautan wannan, ya koma bautan mutum ba Allah ba. Fa wada al-mas'alata fi ghairi mawdi'iha, saboda haka mutum sai ya ɗauki roƙo ya aje a mahallin da ba nata ba. Wa anzalaha bi ghairi ahliha wa zalama tauhidahu wa ikhlasahu. Dan haka ya cuci Allah ta wajen tauhidi, ya cuci Allah ta wajen ikhlasi. Wa faqarahu ila Allah, ya cuci Allah ta wajen buƙatar bawa ta kasance ga Allah shi kaɗai, hakkin Allah ne ba a bashi ba. Wa tawakkulahu alaihi, ya cuci Allah ta wajen ƙin tawakkali ga Allah. Wa ridahu bi qasmihi, da wajen yarda da rabo da Allah ya mabawa. Saboda ita duniya Allah maɗaukaki yayi rabo ne, yayi rabo, wani ga sana'ar da zaka yi, wani ga sana'ar da zaka yi. To kai rabon da Allah ya maka sai ka nuna Allah ya cuce ka. Allah ka tsare mu. Wastagna bi su'alin nasi an mas'alati rabbin nasi, saboda haka yasa mutum sai ya wadatu da roƙon mutane a maimakon roƙon mahaliccin mutane. Wa zalika kulluhu yahbimu min haqqi tauhid. Duk wannan yana rusa tauhidin bawa. Domin haka da roƙo da tauhidi ba su haɗuwa. Duk mutumin da ya zama maroƙi ne, to maganar yana da tauhidi bata mata so ba. Allah ka tsare mu kuma ka gafarta mana. Wa yutfi'u nurahu wa yud'ifu quwwatahu. Roƙon yana bishe hasken imani da Allah ya ba ma ɗan adam, kuma yana ɓatar da kuzari da Allah ya ba ma kowane ɗan adam. Domin dukkanmu kyauta ɗaya Allah ya mana, dukkanmu, duk ɗan adam. Saboda haka in ka dubi kowane mutum zaka ga abin da yake da shi kana da shi.
Yana da idanu kana da shi, yana da hannuwa kana da shi, yana da kafafu kana da shi. To ashe wannan kyautar da Allah ya baka, da za ka dube ta da kyau, ƙarƙashin wannan kyautar za ka iya rayuwarka ba tare da ka rasa tauhidi ba. To sai zama baka yi amfani da wannan ƙarfin da Allah ya baka ba. To sai Allah Maɗaukaki ya ɓatar da wannan kyauta da ya maka babba, domin da hannunka kana iya dogaro. Akwai mutumin da za ka samu makaho ne, amma tun da Allah ya bar masa hannuwa yana samar ma kansa alheri. To idan mutum ya mai da roƙo a matsayin sana'a, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce Allah yana karɓi kyauta da ya bashi, kyauta na kuzari wanda zai iya dogaro da kansa, sai zama abin tausayi. Gashi zaka ga ƙato ya kai ƙato, amma ba zai iya komi ba, bai iya komi sai roƙon mutane. Saboda Allah ya karɓa kyautan da ya bashi tunda ya nuna cewa ya raina wannan abin da Allah Maɗaukaki ya bashi. Allah ka tsare mu. Shine sai ya ce na biyu, cutar wanda aka roƙa, fali'annahu sa'alahu ma laysa indahu. Idan ka mai da sana'a roƙo a matsayin sana'a, kana iya roƙon mutum alhali ba shi da abin da kake roƙonsa. Idan ka roƙi mutum alhali ba shi da wannan abin, fa aujaba lahu bi su'alihi alaihi haqqan lam yakun lahu alai, ya nemi wani haƙƙi a kunsa, fa aujaba lahu bi su'alihi alaihi haqqan lam yakun lahu alai wa arradahu limashaqqatil bazli. Idan mutum ba shi da shi, ka roƙe shi, ya shiga damuwa, wannan cuta ce gare shi, domin zai shiga kunci. Idan yana tsananin son ka, yana da tsananin son ka, sai ka zo ka same shi ka ce ga damuwa ta, kuma ba yi da yadda zai yaye maka damuwar, damuwar ta zama biyu. Da damuwar tana kanka, yanzu damuwar ta hau kan masoyinka. Kaga da damuwar ta tsaya a kanka, yanzu kuma fa ta haɗa da masoyinka. In ka dubi abin da kyau zaka ga ka cuce shi, da baka gaya mar ba, da bai shiga wannan kuncin ba. Na biyu fa, arradahu li mashaqqatil bazli, idan ma yana da shi sai ka nemi ya baka, to ka takura mai. Don babu shakka duk ɗan adam da ka gani idan Allah ya bashi dukiya, yana da abin da zai yi da dukiyar. Saboda haka ka zo ka sa ya saka ka a cikin budget, kuma dama can baka ci. Kaga nan ka takura mai abin da bai yi tunani zai yi ba, yanzu ya saka saboda dole. Aw lawmil man'i, imma ya baka ko in ya hana ka yana tsoron ka zarge shi. Wani ba zai baka domin Allah ba, zai baka ne don yana tsoron zaka zarge shi in bai bayar ba, musamman in ya dace da mutumin da yake da kaifin harshe. Don haka ana tsoron shi, za a bashi ne don gudun bakinsa. Fa in a'atahu a'atahu ala karahati. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce in ma ya ɗauka ya bashi, ya bayar ne zuciyarsa bata so, kaga an cuce shi. Wa in mana'ahu mana'ahu ala istihya'in wa igmabin, in ya hana to kunya ta shiga tsakaninsu daga ranan. Duk sa'ilin da suka haɗu sai ya riƙa jin kunya, wane ya nemi in masa ban mishi ba. Kaga ka cuce shi, da baka roƙe shi ba da wannan kunyar bata same shi ba. Yace hadha in sa'alahu ma laysa alaihi, amma wannan ba kowa ba ne. Akwai mutumin da zai roƙe ka hakki ne ya roƙe ka, misali ɗanka, ai ɗanka zai roƙe ka saboda bayi da shi, matarka za ta roƙe ka, wanda ke da hakki a kanka yana da damar ya roƙe ka, kuma dan bai samu ba wannan ba takaici ba ne, ba damuwa bace, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukake masa rahama. Yace to kuma ta inda ka cuci kanka, fa innahu araqa ma a wajhihi, saboda lokacin da kai roƙon, ruwan kunya da Allah ya zuba a fuskar ɗan adam dai daga kayi roƙo wannan ruwan ya zube. Don haka in ka dubi mutumin da ya ɗauki roƙo a matsayin sana'a, duk inda ake misalin mara kunya ya kai, za ka ga mutum ya roƙi wanda ma bai dace ya roƙe shi ba. Idan mutum ya mai da sana'a, ya mai da roƙo shine sana'a, wallahi bai da kunya. Kana iya samun sa a coci, yana iya zuwa coci yana roƙon, ya ce ku ba su domin Yesu, saboda ba zan ce ya ba mu ba aiko, ce ku ba su domin Yesu. Saboda haka ai shi da kuɗin yake nema.
Baya tsammanin abin da ya yin yana iya taɓa aƙidarsa, saboda ruwan kunya ya riga ya zube daga fuskarsa. Wa zalla li ghairi khaliqi, sannan ya yi kaskanci ga wani wanda ba mahaliccinsa ba. Duk mutumin da ya kaskantar da kai ga wani wanda ba mahaliccinsa ba, ya cuci kansa. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa anzala nafsahu adna al-manzilatayn wa radiya laha bi abkhas al-halatayn wa radiya bi isqati sharafi nafsihi wa izzati ta'affufi. Mutum ya yadda yayi watsi da darajar da Allah ya ma ɗan adam, musamman musulmi, da buwayar da Allah Maɗaukaki ke ba ma ɗan adam, domin akwai kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya tsare mutuncinsa, Allah yana sa mai buwaya, yana saka masa buwaya. Zaka ga mutane na tsoronka, suna shakkanka, saboda ka tsare mutuncinka. Idan ko da kanka ka zubar da mutuncin, kaga ka cuci kanka. Wannan duk bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya kenan a littafin Madarij Salikina, yana fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma al-Imam al-Ghazali shi ma ya faɗi irin wannan maganar a littafin Ihya'u Ulumuddin, yana mujallal na 4 shafi na 249. Roƙo kashi biyu ne, babu shakka. Roƙo yana zama kashi biyu. Wannan ya taho ta bayanin malaman sunna, malamai da yawa, amma misalin su shine Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 27 shafi na 67, ya ce tafsilul qawl, akwai buƙatar a maka bayani daki daki don ka gane da kyau. Roƙo asalinta, asalin roƙo muke magana, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa, asalin roƙon gaba ɗayansa ba shi da kyau. Wanda shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullah ibn Abbas, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Amma manzon Allah bai ce ma Abdullah ibn Abbas ga irin roƙon kaza, ga irin roƙon kaza ba, shi dai ya ce in za ka yi roƙo, roƙi Allah, in za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Kaga Annabi ya haɗa su gaba ɗaya kenan. Sai malamai suka gane ashe asali roƙon shi kansa haramun ne, amma yana zama kashi biyu, yana zama kashi biyu, wanda shi yake nuna haɗarinsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Daga cikin bayanai da Ibn Taymiyyah yayi akwai bayanin da ya kawo a littafin Al-Fatawa Al-Kubra, yana mujallal na biyu shafi na 380, ya ce al-abdu la budda lahu min rizqin wa huwa muhtajun ila dhalika. Shi dan adam yana buƙatar arziki, dole ne. Me ake nufi da arziki? Abinci. Kana buƙatar abinci. Fa idza talaba rizqahu min Allah, idan ka nemi arziki daga wajen Allah, sara abdan lillahi faqiran ilai, ka zama bawan Allah, ka zama mai buƙata a wajen Allah. Wa in talabahu min makhluqin, idan ka nemi wannan arziki daga wajen wani dan adam, sara abdan lidhalika al-makhluqi faqiran ilai, ka zama bawan wannan dan adam kuma ka zama mai nuna buƙata gare shi. Wato da zaran ka yi roƙo, to roƙon nan yana maishe ka bawa ga wanda kake roƙonsa. Wa hadha wali hadha, shine sai ce saboda haka kanat mas'alatul makhluqi muharrama, roƙon ɗan adam haramun ne fil asli, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa, haka nan Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin al-Fatawa al-Kubra, ya ce wa inna ma ubihat lid-darura, kai dai an halatta shi ne idan an shiga larura. Idan an shiga larura to babu shakka roƙo yana halatta. Akwai magana da ya a littafin Majmu'u Fatawa mujallal na 27 shafi na 67, ya ce roƙon kashi biyu ne. Roƙo yana zama kashi biyu. Akwai abin da za ka roƙa in kana min al'umuri allati la yaqdiru alaiha illa Allah. Roƙo iri biyu ne. Akwai roƙon da mutum yake yi, wannan roƙon ba mai iya bashi sai Allah.
Mislu an yatluba shifa'a maridi, kana da wani bashi da lafiya, kana neman wannan mara lafiya ya warke. Min al'adamiyyin wal baha'im, tana yiwa dabba ce kake da ita ba ta da lafiya, ko ɗan adam, waye isa ya baka lafiya in ba Allah ba? Aw wafa'a daini min gairi jihatin muayyana, ana binka ba su suka masu ɗimbin yawa, waye isa ya biya maka ba su suka in banda Allah? Aw afiyati ahlihi, ko iyalinka ba ta da lafiya, kana buƙatan ta samu sauƙi, waye isa ya ba ta lafiya in ba Allah ba? Wa ma bihi min bala'i dunya wal akhirah, duk wani bala'i da ya shafi rayuwar duniya da lahira, babu mai yaye shi sai Allah. Wanti sarahu ala aduwwi, babu wanda zai iya baka taimako akan makiya sai Allah. Wa hidayati qalbihi, babu wanda zai iya shiryar da zuciyarka sai Allah. Wa ghufrana zambihi, babu wanda zai iya gafarta maka zunubi sai Allah. Aw dukhulahu aljanna, babu wanda zai iya shigar da kai aljanna sai Allah. Aw najatahu minan nar, ba wanda zai iya tseratar da kai daga wuta sai Allah. Aw an yata'allama al-ilma wal qur'an, wa zai iya baka ilimi ka samu haddan alqur'ani in ba Allah ba? Aw an yusliha qalbahu wa yuhassina khuluquhu, kana buƙatan a gyara halayenka, ba wanda zai iya maka wannan sai Allah. Wa yuzakki nafsahu wa amsal zalika. Fa hazihi al-umuru kulluha la yajuzu an tutlaba illa min Allah ta'ala. Waɗannan abubuwa da ya ƙirga ya ce gaba ɗayansu ba daidai ba ne ka roƙi wani in ba Allah ba. Wa man sa'ala zalika makhluqan ka'inan man kana, idan mutum ya roƙi wani ɗan adam waɗannan abubuwan, ka samu wani mutum ka ce mar wane ka warkar da mara lafiya na, ya ce fa huwa mushrikun bi rabbih, mutum ya zama mushriki, ya zama kafiri. Duk mutumin da zai roƙi waɗannan a wajen ɗan adam, to babu shakka ya kafirta. Da shi da waɗanda suke bautan mala'iku da annabawa duk matsayinsu guda. Shine sai ya ba da misali da hadisin Abdullahi ibn Abbas. Hadisin Abdullahi ibn Abbas ya haɗa su gaba ɗaya. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Duk da cewar abin da mutum zai roƙa, akwai abin da ake iya roƙon Allah shi kaɗai, wanda shine waɗannan abubuwan da ya ƙirga. Ba ka roƙon gafarar zunubi sai Allah. In ka roƙi wani ya gafarta maka zunubi ba Allah ba, ka fita musulunci. Ba ka roƙon wani ya warkar da mara lafiyarka sai Allah. In ka roƙi wani ya warkar da mara lafiyarka, to babu shakka mutum ya fita daga musulunci. Wannan nau'in roƙo na farko kenan wanda tsantsa yana fidda mutum daga musulunci kai tsaye. Allah ka tsare mu. Kuma idan mutum ya roƙi wani mai rai ko matacce, ya ba da misali da addinin Nasara, ya ce min jinsi du'a'in Nasara lil masihi wa ummi, yana daga abin da Kiristoci ke yi. Za ka ga Nasara yana roƙon Annabi Isa ya ba shi lafiya. Wannan ba bakon abu ba ne. Addinin Kiristaniti ya ɗauki haka, ba ma shi ba, har mahaifiyarsa akan roƙe ta ta ba da lafiya ko ta ba da arziki. Kai ba ma su ba, akan je coci a roƙi fasto ya gafarta wa mutum zunubi. To kaga wannan gaba ɗayansa kafirci. To shine sai ce na biyu, nau'i na biyu na roƙo shine ka roƙi ɗan adam abin da zai iya yi. Waɗancan abubuwan abin da yasa aka ce haram ne, shirka ce, saboda sun fi ƙarfin ɗan adam ya yi su. Ɗan adam ba zai iya barkar da mara lafiya ba. Ɗan adam ba zai iya kawar da bala'i ko wata musiba da ta samu mutum a duniya ba. Ɗan adam ba zai iya shiryar da wani ba. Ɗan adam ba zai iya gafarta zunubin wani ba. Ɗan adam ba zai iya ba da aljanna ba. Ba zai iya kare ka daga shiga wuta ba. Ɗan adam ba zai iya baka damar samun ilimi ko haddan Alƙur'ani ba. Ɗan adam ba zai iya gyara zuciyarka har ka zama mai kyawun hali ba. Waɗannan duka ayyukan Allah ne. Idan mutum ya ɗauke su ya ba mu wani makaluki, to yana fita daga musulunci. Na biyu shine roƙo akan abin da mutum zai iya.
Roƙo akan abin da mutum zai iya. Wani da Allah taimaka min da 500 zan yi cefane. Ai kaga 500 abu ne wanda bai gagari mutum ba, zai iya bayarwa. Wani zo ka taimake ni mu daga wannan kayan, abu ne wanda zai iya. Kaga roƙo ne shi ma, wannan ba laifi ba ne. Amma duk da haka asalinsa sai manzon Allah ya haɗa gaba ɗaya, ya ce Abdullahi bin Abbas, in roƙon ma za ka yi, ka yi wa Allah kawai. Sai ya ba da misali, ya ce wa ausan nabiyyu ta'ifatan min ashabihi, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba daga cikin sahabban manzon Allah. Annabi ya yi musu wasiya, musamman wasiya ya musu, Allah yas'alun nasa shay'an, kar su yadda su roƙi mutane komai har su mutu. Manzon Allah ya musu wasiya. Saboda haka yasa daga cikinsu akwai Aufu bin Malik wanda yake cewa idan dorinar mutum ta faɗi, dorina wanda mutum yake riƙewa idan ya hau dabba, dorinar in ta faɗi baya ce ma wani miƙo min, sai dai ya saukai ya ɗauka da kanshi. Har suka gama rayuwarsu ba su roƙo. Daga cikinsu akwai Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, akwai Abu Zar al-Ghifari, akwai Sauban maula Rasulillah, ga Aufu bin Malik. Yana cewa sun kai mutum takwas. Manzon Allah ya musu wasiya kada su roƙi kowa a rayuwarsu. Hadisin yana Sahihu Muslim. Musamman al-Imam Muslim yayi babi, babu karahatil mas'alati lin-nas, babi akan cewa roƙon mutane abu ne mara kyau. Sunan babin kenan. Shine kawo hadisi na 1043. Hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2345. Wato asali roƙo haram ne, kuma hatta wanda aka halatta din ma manzon Allah yana kwadaitar da mutum kar ya yi shi. Domin haka yasa aka samu wasiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar masahabbai kada su yi roƙo a rayuwarsu. Abinda zai gwada maka cewar ya shafi tauhidi, Allah maɗaukaki yana faɗa a suratu Yunusa aya ta 107, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya same ka da wata cuta, babu mai yaye maka cutar nan sai shi. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Idan Allah ya nufin alkhairi gare ka fa, ba wanda ya isa ya maida alkhairin Allah. A suratu Fatir aya ta 2, Allah maɗaukaki ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin. Idan Allah ya buɗe ƙofar rahama ga wasu mutane, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya toshe wannan ƙofa, babu shi. Wa ma yumsiku, rahamar da Allah ya riƙe ta fa, idan Allah ya riƙe rahama, ya samun sauƙi rahama ce, ka samu sauƙi daga ciwon ka rahama ne, ka samu sauƙi daga talauci rahama ne. Idan Allah ya riƙe wannan rahama, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya isa ya sake wannan in ba Allah ba. Kaga kenan Allah shi ke riƙe da komai. Domin haka yasa roƙon idan ma za ka yi ma ɗan adam to ana halatta shi, amma a hakan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son a ce baka yi roƙon ba haka ba duniya, duk da cewa larura ce. Ba duka sahabban manzon Allah ba, a ce ma sahabbai mutum 100,000 da wani abu, mutum takwas manzon Allah ya musu wasiya. Kai ka san abin babba ne, ba kowa ke iya jure ma ba sai mai ƙarfin imani. Abu na biyu shine mu sani shi roƙo asalinsa haramun ne, kamar yadda muka faɗa, yana da dalilai da suke halatta shi. Wanda ya yi magana a game da waɗannan dalilai shine al-Imam Nawawi, ya kawo shi a Sharhu Sahihi Muslim, yana juz'i na 5 shafin 115. Maksudul Bab yana cewa al-Imam Muslim ya yi babi, sunan babin annahyu anil mas'ala, an hana roƙo, shine sunan babin. Me yasa al-Imam Muslim ya yi wannan babi? Dan ya nuna maka cewa roƙo abu ne wanda annabi ya hana shi. To sai ya kawo hadisai a ƙarƙashin wannan babi. Waɗannan hadisai da ya koro su dan ya tabbatar maka lallai fa roƙo ba shi da kyau a sunnar Manzon Allah. To sai al-Imam an-Nawawi ya ce wattafaqa al-ulama wa alai, Duk malaman sunna sun yi ittifaki akan haka, in ji al-Imam Nawawi. Roƙo ba shi da kyau a sunnar Manzon Allah. Gaba ɗaya roƙo ba shi da kyau, sai ya ce illa iza lam takun barura, idan ya kasance babu larura. Amma idan akwai larura to roƙo yakan halatta, nan ma kuma yana da sharuɗa wanda yake cewa illa bi salasati shurut, sharuɗan nan guda uku. Na farko, la yuzilla nafsahu, ta wajen roƙon kada ya kaskantar da kanshi, wanda kuma in ka lura da yadda mutane ke roƙon akwai kaskanci, musamman mutumin da ya ɗauki roƙo a matsayin sana'a, za ka samu yana kaskantar da kanshi, yana kaskantar da kanshi don ya samu abin da ke hannuwan mutane. Ka kaskantar da kanka haramun ne, don Allah Tabaraka wa ta'ala bai kaskantar da rayuwar musulmi ba. Annabi ya hana, manzon Allah ya ce bai dace musulmi ya kaskantar da kansa ba. To sharadi na farko shine la yuzilla nafsahu, ko ta harshe ko ta jikinsa. Yaya ake kaskantar da kai ta harshe? Mutum zai gaya masa, wallahi in baka min ba ni fa na shiga uku. To kaga da harshensa ya kaskantar da kansa a gabanka, ko ya nuna maka cewa kai kaɗai ne abin da ya dogara da shi a duniyan nan, kai kaɗai. To harshen mutum shi ke nuna ya kaskantar da kansa ko kuma jikin shi. Da akwai mutumin da zai faɗi warwas, zai faɗi ne a gabanka warwas, sai abin da kai da shi. Wannan shine sharaɗi na farko wanda wajibi ne mu kiyaye. Idan ma za ka yi roƙon, kar a samu kaskanci in ma ta harshe ko ta jikinka. Allah ka tsare mu. Na biyu, la yulihu fi su'ali. Sharaɗi na biyu, karkana ce. Me na ciya? Sau ɗaya ne. Wani ina buƙatar taimakonka, sai ka yi shiru. Zuciyarka tana wajen wa? Kana roƙon Allah, ba shi ba. Zuciyarka tana wajen Allah, ya manta bai manta ba, babu tuni. Amma za ka samu wani mahar gida zai zo ya sallama, an ka hito ya ce don Allah ina tuni ne. To dama ka ban ajiya ne? Ya zo yana tuni. To a ƙa'ida babu naciya, wane ka taimake ni sau ɗaya shikenan. Idan Allah ya kaddara zai bayar, zai bayar. In Allah ya kaddara ba zai bayar ba, ba zai bayar ba. Abin dama zuciyarka ba ta gurinsa, tana wajen Allah. Saboda ka in ma bai baka ba, baka jin haushinsa. Don akwai mutumin da in ya roƙe ka baka bashi ba, to har wasiya zai bar ma 'ya'yansa, wani maƙiyina ne. Wannan sharaɗi na biyu, la yulihu fi su'ali, babu naciya ta wajen roƙon. Sai na uku, la yu'zil mas'ul, kar ka cutar da wanda ka zo roƙonsa, kar ka yadda roƙon naka ya zama dalilin cutarwa gare shi. Idan roƙonka ya zama dalilin cutarwa gare shi, to nan kayi laifi a wurin Allah. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce fa in fuqida hadhihi shurut, fa in fuqida ahadu hadhihi shurut, idan aka rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan, fa hiya haramun bil ittifaqi, haramun ne wannan roƙon, duk malaman sunna sun yarda da shi. To al-Imam an-Nawawi ya faɗi muhimmai ne, ba su kaɗai ba ne. Na huɗu, Allah ya ja'alahu hirfa. Malamai sun ce kare mai da wannan ya zama sana'a, domin akwai mutumin da zai zo wajen ka ya roƙa, ya je wajen wane ya roƙa, ya je wajen wane ya roƙa. Misali, ya samu rashin lafiya, wannan jinyar sai ta zama mar jari, jinyar sai ta zama mar jari, saboda haka zai nemi wani da Allah zan sayi magani a taimaka min, kana bashi zai wuce wajen wani. Wallahi an rubuta min, yana iya ɗauko ma receipt ɗin ma asibiti ya ce ka gani ga list ɗin magunguna kaza kaza, ya ce to ga kuɗi ka je ka saya, sai ya ɗauki wannan ya tafi wajen wani. To idan mutum ya mai da roƙon sana'a, nan ma haramun, wanda shine al-Imam Nawawi bai saka ba. Malaman sunna sun ce idan mutum ya mai da roƙo sana'arsa, babu shakka ya aikata haram. Sannan na biyar, an ya kuna fi hajatin baruriya. Me yasa shi roƙon? Ba ƙaramar buƙata ke sa mutum ya yi roƙo ba, sai buƙatar da ta kai matsayin larura. Shine ita ce ake kira alhajatu baruriya.
Yakuna fihi hajatun baruriya. Domin buƙata iri biyu ce. Akwai buƙatar da mutum yana iya maganinta, ba dole sai ka nemi taimakon wani ba. To amma akwai buƙatar da tana zama larura, dole sai ka nemi taimakon mutane. Wannan shine abu na biyu. Kaga kenan akwai sharuɗa, idan mutum bai kiyaye su ba, roƙonsa yana zama haramun. Abu na uku wato shine dalilai. Dalilai da suka sa malamai suke tsoratar da mu game da abin da ya shafi roƙo. Allah maɗaukaki ka sa mu iya kiyayewa. Na farko, dalilan nan suna da yawa, babu shakka, kuma waɗannan dalilai mun sha jin su, amma ba mamaki ba ma la'akari da haɗarin da yake cikin maganar manzon Allah. Wannan shine domin akwai wani babban malami da yake cewa shi ya lura mutane ba su ɗauki roƙo a matsayin babban al'amari ba, alhali roƙo yana cikin alkaba'ir. Idan aka ce alkaba'ir, mafi girman zunubi a addinin musulunci, roƙo yana cikinsu. Amma in ka dubi rayuwar mutane a yau, kai za ka ga cewar kamar roƙo ya halatta ne ga musulmai gaba ɗaya. In ka dubi rayuwar mutane, za ka ga sun mai da roƙo kamar halal gaba ɗayansa, kamar babu matsala. Alhali babu shakka akwai matsala. Wallahi in ka dubi waɗannan hadisan, kai ka sani roƙo yana da matsala, sai an kai makura a larura, ba wai ƙaramar buƙata ba. Ƙaramar buƙata, misali, akwai mutumin da ko shekaran jiya yake ya zo yake ce min da Allah yana so in taimaka mishi, ya samu haihuwa, yana son ya yi walima, bai da abincin walima. A'a, ka abincin walima, ai walima kiran mutane za ka yi ka ciyar da su, ko ba sai kana da hali ba? Ai walima ta mai hali ne. To yanzu kai ba ka da abincin walima, ni kuma za ka zo karɓe ragowar shinkafan gidana. To kaga buƙatar ba ta kai larura ba. Akwai buƙata ta larura. Buƙatar larura ita ce matarsa tana asibiti, an ce za a mata aiki domin haihuwar ma ba za ta iya yin sa, likitoci na tsoron ba za su bari ta haihu da kanta ba. Mata suna samun wannan matsala, wanda dalilin haka wasu matan ma suna rasa rayukansu. Sai ya taho ya ce, na taimake ni, ga halin da matana take ciki. Wannan shine abin da malaman suna suke cewa an kai buƙata ta larura, ba yanda ka iya. Kuma a wannan yanayi malamai suka ce ko bashin banki ka karɓa ba ka da laifi a wajen Allah, saboda za ka ceci rai. Ba yanda za a yi mutum ya taimaka maka a daidai wannan lokaci, ka yi ƙoƙarin ka samu ya gagara, kuma ranta yana hannun Allah, in ji Bahaushe, yana hannun Allah, yana hannun likita. To saboda haka idan ka tafi ka roƙi, ka nemi taimako, wannan ya hana, wannan ya hana, in banki zai iya baka, je ka karɓa, saboda me? Zaka ceci rai. Wannan shine, wannan ita ce ake nufi da wato buƙata ta larura, ba wai buƙata na garari ba. Buƙata na garari, mutumin da yake da kaya sun kai guda 30, sai zo ya same ka ya ce, don Allah wannan sallar bani da kayan da zan ɗinka. To dole ne sai ka yi sallah da sabon kaya? Kaga wannan roƙon haramun ne. Bukata ce babu shakka, amma ba ta larura ba ce. To wannan shine abin da malamin yake faɗa, akwai buƙata ta garari, akwai buƙata ta larura. Bukata ta larura ita ce take halatta wa mutum ya yi roƙo. Waɗannan dalilai da yasa aka haramta roƙo suna da yawa. Akwai na farko, na farkon su wato shine hadisin al-Mughira bin Shu'ba. Abin da yasa malamai suke kawo shi a matsayin na farko, saboda shi wannan hadisin yana magana ne game da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, umarnin Allah. Hadisin al-Mughira bin Shu'ba ya ce ya ji manzon Allah yana cewa, inna Allah kariha lakum salasan, Allah ya ƙi abubuwa uku gare ku, in ji manzon Allah. Akwai abubuwan da Allah baya son musulmi ya aikata, sai manzon Allah ya ce guda uku.
Na farko, ƙila wa ƙala. Abinda ake nufi da ƙila wa ƙala shine zaman hira. In an zauna, wane ya ce, ai wane ya ce, shine ƙila wa ƙala, an ce wane ya ce. Fa yaqulu qala fulanun kaza wa ƙila kaza, shine qala wa ƙila wa ƙala. Kuma in ka dubi akasari majalisun mu, abinda ake yi kenan. Idan an zauna, daga a ce wane ya ce, sai a ce wane ya ce. Irin wannan hiran ba shi da kyau. Saboda me? Duk kalmar da ta fito daga bakin ɗan adam akwai hisabi a kanta. Ashe bai kamata mutum ya faɗi maganar da ba shi da yaƙini a kai ba. Na biyu, wa ida'atal mali. Allah ya ƙi ku ringa watsi da dukiyarku. Idan Allah ya ma kyautar dukiya, kar ka yi watsi da ita. Kwabo in ka ɓatar, ya zamanto wannan hanyar da ka ɓatar da wannan kwabon kana sane da shi cewar wata hanya ce da zaka ci riba a kai. Ba wai haka kawai mutum ya ɗauki dukiya don Allah ya ba shi ya dinga watsar da ita ba. Kamar mutumin da zai yi caca da dukiyarsa, babu shakka watsi da dukiya ne. Da mutumin da zai ɗauki dukiyarsa ya taimaka wa mutanen da za su yi fasadi, za su yi alfasha, ka ɗauki dukiyarka ka bayar ta hanyar da za a saba ma Allah da manzon shi, wannan ma watsi ne da dukiya. To sai na uku, wa kasrata su'ali. Allah ya ki ku yawaita roƙo. Wannan kalma na kasaratu su'ali, in ka dubi Fathul Bari a mujallar na 10 shafi na 405, ya kawo fassara kashi biyu da malamai suka yi. Akwai waɗanda ke ganin ma'anar kasaratu su'ali shine yawan tambaya, domin kalma ta as-su'al na tambaya da kalma ta as-su'al na roƙo duk guda ɗaya ce. To wace ce Allah annabi yake faɗa a nan? Wace ce Allah baya so? Kowannen su Allah baya so. Allah baya son yawan tambaya, Allah baya son yawan roƙo. Shi al-Imam al-Bukhari sai ya ɗauki roƙo ake nufi a nan. Don haka in ka dubi Sahihul Bukhari ya yi babi, wannan babin yana fassara ayar da take Suratul Baqara, aya ta 273, la yas'aluna nasa ilhafa. Sai ya fassara da wannan hadisin na Al-Mughira bin Shu'ba, kasratu su'ali, yawan roƙo wanda Allah baya so. Gashi an samu irin bayani irinsa a cikin Alkur'ani a Suratul Baqara aya ta 273. Don haka yawan roƙo ake nufi a nan. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin, shi ma da ya kawo hadisin sai ya sa shi a babi, babu nahyi an kasratil masaili min gairi hajatin. Sunan babin kenan. An hana mutum ya yawaita roƙo alhali babu buƙata, bai shiga larura ba. Mutum baya cikin larura amma ya zan yana roƙon mutane. To wannan ya nuna cewar yawan roƙo abu ne mara kyau. Me yasa? Saboda Allah baya so. Abubuwan da Allah baya so ya sanar da Annabi Muhammad, ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Annabi ya gaya mana, manzon Allah ya sanar da mu. Hadisi ne muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari hadisi na 1476 da kuma Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim shi ma ya kawo shi. To wannan hadisin yana cikin dalilai na farko waɗanda suke nuna cewa roƙo abu ne mara kyau. Sai na biyu, hadisin Abdullahi bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu ar-rajulu yas'alu an-nas, mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane hatta ya'tiya yawmal qiyamati wa laysa fi wajhihi mus'atu lahmin, har sai mutum ya taho a kiyama a fuskarsa babu tsokan nama. To wannan yasa malamai suka ce lallai roƙo yana cikin alkaba'ir. Ka tashi a lahira fuskar ka kashi ne kawai babu tsoka. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Kuma hadisin yana Sahihul Bukhari, babu man sa'ala nasa takassuran, babi musamman al-Imam Bukhari yayi akan mutumin da yake roƙon mutane saboda ya tara dukiya. Yana Sahihu Muslim, babu karahatil mas'alati lin-nas, hadisi na 1040. Al-Imam al-Khattabi daga cikin malaman farko yayi sharhin wannan hadisi, ya ce yahtamilu an yakuna al-muradu annahu ya'ti saqitan la qadara lahu wa la jaha. Akwai malaman da suke tawilin hadisin. Masu tawili suna cewa Abinda annabi yake nufi da cewar idan mutum bai daina roƙo ba, idan mutum bai daina roƙon mutane ba, zai zo a ƙiyama fuskarsa babu tsokan nama. Sai suka yi tawilin hadisin, suka ce abinda annabi yake nufi, mutum zai tashi a lahira ba shi da kima, zai tashi ba shi da kima a filin hisabi, zai tashi a lahira makaskanci. Na biyu, au yu'azzabu fi wajhi, ko kuma in ya tashi a lahira za a yi taima fuskar azaba, fuskar ce za a yi ma azaba, hatta yasquta lahmuhu, har sai naman fuskar ta zube. Misali, ai ta ƙona fuskar, ana ta ƙona fuskar, kaga naman fuskar za ta nuna har ta zube. Limushakalatil uqubati fi mawadi'il jinaya min al-a'dha'i. Saboda me? Saboda ai da fuskar ya aikata wannan zunubin, saboda ka azabar akan fuskar za a yi. Idan mutum ya saba ma Allah da wata gaba, to ita wannan gabar ita ce ake ma azaba da ita. Likaunihi adalla wajhahu bi su'al, saboda mutum ya kaskantar da fuskarsa ta hanyar roƙo. Aw annahu yub'asu wa wajhuhu azmun kulluhu, ko kuma fasara ta uku, za a tada mutum ne yana da kai amma kan ƙashi ne kawai, babu tsoka. Fa yakunu zalika shi'aruhu, saboda haka kowa yana da irin take, yana da irin alamar da ake gane shi a ranar tashin kiyama. Kowa da irin yadda ake gane shi. Idan mutum yana da girman kai, ta yaya za a gane shi a filin hisabi? Za ka gan shi ɗan ƙanƙani kamar kiyashi. Don haka mutane na taka shi ba su ma sani ba. Yana ga mutum ga mutum, amma ina an take. Da a duniya yana da girman kai, to a lahira sai Allah ya tada shi makaskanci. Wani zai tashi fuskarsa na haske, yawma tabyabbu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wasu fuskokin Allah ya tada su sun zama baƙaƙe. To haka idan mutum ya kasance mai roƙo ne, to takensa, alamarsa, da ka ga mutum a ranar kiyama ya tashi ga kai babu tsoka, to maroƙi ne. Allah ka tsare mu. Wanda yana cikin bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 3, shafi na 339. Saboda haka yasa Imam Bukhari tarjama liman sa'ala takassura. Me yake nufi da liman sa'ala takassura? Wanda yayi roƙo dan ya tara dukiya, ba wanda yayi roƙo saboda larura ba. Kaga Imam Bukhari yayi ƙoƙari ya bambanta mutumin da yayi roƙo saboda ya shiga larura, wannan babu damuwa. Wanda yayi roƙo saboda ya tara dukiya, domin in ka dubi hadisin, abinda annabi ya ce, la yazalu nasu, la yazalu rajulu yas'alu nasa, yas'alu nasa. Kaga ya mai da shi sana'a. Mutum ba zai gushe ba yana ta roƙon mutane. To shi yasa ake ga laifinsa, saboda ya mai da shi sana'a. Wannan dalilin yasa Allah subhanahu wata'ala zai masa irin wannan ukuba. Wannan shi yasa malamai suke ganin roƙo ba ƙaramin zunubi ba ne. Allah ka tsare mu. Na uku shine hadisin Abu Huraira. Shi ma hadisin Abu Huraira yana kama da hadisin da muka karanta, hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yas'alu nasa amwalahum takassura. Kaga lafazin yayi kama da lafazin Abdullah bin Umar. Man yas'alun nasa amwalahum takassura, wanda yake roƙon mutane su bashi dukiyarsu saboda ya tara, takassuran. To wannan kalmar ta zo ta riwayoyin sahabban manzon Allah daban-daban. To shi yake bambanta mutumin da ya roƙo saboda ya shiga damuwa da kuma wanda yake roƙo ya mai da abin sana'a don ya tara dukiya. Sai annabi ya ce, fa inna ma yas'alu jamran, ai garwashin wuta yake roƙa. Saboda haka falyastaqilla aw liyastakthir, ko dai mutum ya rage ko ya ƙara, in ji annabi. Manzo Allah sai ya ce, to idan dai ka mai da roƙo sana'a, to garwashi ake baka, garwashi kake roƙo. Sai manzo Allah ya ce, ko ka yi kaɗan ko ka yi da yawa, wannan kuma ruwanka, ya riga dai ya isar da saƙon Allah. Duk wanda zai mai da roƙo sana'a, to.
To garwashi yake tara ma kansa na wutar jahannama. Kaga wannan ma alama ce take nuna roƙo yana cikin alkaba'ir. Hadisin Abu Hurairah yana Sahihu Muslim, babu karahatul mas'alati linnas, hadisi na 1041. In ka dubi Sahihul Bukhari, babu karahiyatul mas'ala, da kuma Sahihu Muslim, babu karahatul mas'alati linnasi, zaka ga hadisan duka al-Imam Bukhari da Muslim sun kawo su a jere. Al-Qadi Iyad ya ce ma'anahu annahu yu'aqabu bin nar. Mai annabi yake nufi da cewa idan kana roƙon dukiyar mutane saboda ka tara, kana roƙon garwashi ne, mai annabi yake nufi? Alqadi Iyad ya ce ma'anahu annahu yu'aqabu bin nar, wato abin nufi za a kona ka da wannan garwashin, wannan garwashin da ka tara da shi za a yi maka azaba. Wa yahtamilu an yakuna ala zahirihi wa anna alladhi ya'khudhuhu yasiru jamran yukwa biha. Saboda ka in ka roki kuɗi, wannan kuɗin an baka, to wannan kuɗin yana nan a wajen Allah a matsayin garwashi, da shi za a ƙona mutum a ranar kiyama, kama sabata fi mani zakati, wanda ya tabbata za a yi irin wannan hukunci ga wanda yake hana zakka. Duk mutumin da yake rowar zakka, to shi ma haka ake mara. Hadisin ya zo a Sharh Sahih Muslim, mujallal na 7, shafi na 130, bayanin Alqadi Iyad, al-Imam an-Nawawi ya ɗauko shi ya sa a nan. Na huɗu shine Sahal bin al-Hanbaliyyah al-Ansari. Ya kawo hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce man sa'ala wa indahu ma yughni, idan mutum ya yi roƙo alhali yana tare da abin da ke wadata shi, yana tare da abin da zai wadata shi, ka roƙi 500 alhali a jikinka akwai 1000, fa inna ma yastakthiru minan nari, yana tara ma kansa ne wuta. Allah ka tsare mu. A wata riwayar ya ce min jamri jahannam, yana tara ma kansa wutar jahannama. Sahabbai suka ce wa ma yughnihi, me zai wadatar da shi? Sai manzon Allah ya ce an yakuna lahu shib'u yawmin wa layla. Idan mutum yana da abincin da zai ci na yini ɗaya da dare ɗaya, to kar ya yi roƙo. In kana da abincin kwana ɗaya, manzon Allah ya ce to roƙo gare ka haramun ne. A riwayar al-Imam Ahmad, wa mal gina alladhi la tambagi ma'ahu mas'ala. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mecece wadatar da take haramta wa mutum yayi roƙo? Sai annabi ya ce qadru ma yugaddihi wa yu'ashihi, gwargwadon abinci guda biyu. In kana da abin da zaka karya da kuma abin da zaka ci da yamma, abin da zaka ci da safe banda na rana. Annabi ya tsallake na rana. Wannan riwaya ce da ta zo a al-Musnad. In dai kana da abin karyawa da abincin dare, to roƙo gare ka haramun. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 805, yana Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 2391, hadisin Sahal bin al-Hanbaliyyah al-Ansari. Kaga shi ma ya tabbatar da in mutum yana irin wannan roƙo, wanda annabi ya ce in dai kana da abin da zaka ci na rana guda kai roƙo, manzon Allah ya ce fa inna ma yastakthiru minan nari, yana tara ma kansa wuta ne, yana tara ma kansa wuta ne. Kaga kalmar ta yi kama da yanda ya zo a hadisin Abu Hurairah da kuma hadisin Abdullah bin Umar. Sai mutum na biyar shine Samura bin Jundubin, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah ya ce al-mas'alatu kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajhahu. Ita roƙo kamar yakushi ne da mutum yake wa fuskansa. Duk sa'ilin da mutum yake roƙo kamar yana yakushin fuskansa ne. Kalma ta alkaddu ta zo da wannan fassara, kamar inda Ibn al-Asir ya fassara a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, juz'i na 4 shafin 155. Alkaddu alhaqqu, kamar kaikayi, kamar kaikayi ne, wato wannan roƙon zai zama kaikayi ga mutum a ranar kiyama. Mutum zai ɗauki yatsunsa ya ringa susan fuska Yana yakushin fuskar har sai ya cire tsokan da take fuskarsa da kanshi, saboda tsananin ƙaiƙayin da Allah zai samu fuskar shi. Kaga duk wannan alama ce take nuna roƙo ba shi da sauƙi a wajen Allah. Shine sai manzon Allah ya ce illa an yas'ala ar-rajulu sultanan, sai dai fa idan mutum zai roƙi mai mulki, aw fi amrin la budda minhu, ko mutum zai yi roƙon abin da ba makawa ya zama dole sai ka yi. To kaga an kai matsala, an kai haddi na larura kenan. To wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 685. Me ake nufi da cewa in zaka roƙi mai mulki? Saboda mai mulki yana da hakki na kulawa da jama'arsa, da za hukumin wa sultan wa sultana biyadihi baitul mali fa yas'alu haqqahu. Kamar a zamanin da akwai hakki da musulmi yake samu daga baitul mali, to kaga kana da damar ka zo ka tambayi shugaba ina hakkinka, fa yu'tiyahu minhu in kana mustahiqan. Idan fa kana da hakki kenan a baitul mali din, ba wai mutum ya tafi ga shugaba ya je yana roƙon a bashi kwangila ko kuma a bashi wata kyauta na dukiyar gwamnati. Ba haka Annabi Muhammad yake nufi ba. Manzon Allah yana nufin in kana da hakki a dukiyar baitul mali, kana da damar ka roƙi shugaba sai a baka wannan hakkin. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alim Sunan, yana juz'i na 2 shafi na 66. Walau ma'al gina'i fasa'alahu haqqahu min baitul mal, ko da kana da wadata, kana da damar ka je ka tambayi shugaba ya ba da hakkinka. Kamar misali a zamanin Khulafa'ur Rashidun, a zamanin Sayyidina Umar, musulmai suna da hakki da ake ba su daga baitul mali. Baka aiki amma a wata za a turo ma wani abu, ko a shekara sai a ce ga naka kaso, ga naka kaso. Abin da ya faru kenan. Shi Sayyiduna Umar bin Al-Khattab ya kasance ya kira wani sahabi. Wannan sahabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙi yarda ya karɓi wannan kyautar. Gashi da kyauta ce wanda ya samu hadisin manzon Allah, kyautar ta samu hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce idan ya kasance kana da wani hakki a baitul mal, kana da damar ka je ka tambayi shugaba ya baka wannan hakkin. To sai aka samu wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad, shine Hakimu bin Hizam. Hakimu bin Hizam, wannan ita ce matsala ta huɗu, domin hadisan suna da yawan gaske. Hakimu bin Hizam ya taɓa zuwa ya samu Annabi Muhammad, da kansa ya ba da labari, ya ce sa'altu Rasulallah, na tambayi manzon Allah, na roƙe shi, na roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa'a atani, sai manzon Allah ya ɗauko ya bani. Summa sa'altuhu, na sake roƙon manzon Allah, fa'a atani, sai manzon Allah ya ɗauko ya bani. Summa sa'altuhu, na sake roƙonsa, fa'a atani, sai ya bani. Karo uku. Sannan Annabi yayi nasiha. Wannan hadisin yasa malamai suke cewa idan ka ga mutum yana roƙo, abin da yake aikatawan, don za ka yi ta karo da irinsu. Za ka samu akwai wani mutumin da zai tafi wannan juma'ar yana wancan masallacin, juma'a mai zuwa ya canza masallaci ya koma wani. Idan ya taho zai ce maka zai yi ƙarya a nan a bashi, ya koma wancan juma'ar masallacin nan ma ya musu ƙarya. To kai kuma sai Allah ya gama ka da shi. Idan Allah ya haɗa ka da shi, mutumin da ya zama to yana bin masallatai yana ƙarya, me za ka yi da shi? Akwai buƙatar ka mai nasiha. Abin da ya faru ga manzon Allah kenan. Ko da shi Hakimu bin Hizam sahabin manzon Allah ba ƙarya yi ba, ya dai roƙi manzon Allah, Annabi ya bashi, ya sake roƙo aka bashi, ya sake roƙo aka bashi. Tana yiwa yana cikin damuwa ne, amma sai Annabi ya ce masa, ya Hakimu, inna hadha mala khadiratun hulwa. Kaga ita wannan dukiya koriya ce mai zaki. Abinda ake nufi da koriya, tana da kyan gani. Dukiya tana da kyan gani. Ba mutumin da bai son ya samu dukiya. Dukiya tana da kyan gani, sannan in ka samu tana da daɗin ɗanɗano. To abu biyu ne, ga kyan gani ga zaƙi. Sai manzon Allah ya ce faman akhadahu bi sakawati nafsin burika lahu fi. Idan mutum ya ɗauki dukiya wato ta hanyar da ta dace da umarnin Allah, to wannan yana samun albarka, wato Allah yana zuba ma dukiyarsa albarka. Allah ka samu dace da wannan siffa. Wa man akhadahu bi ishrafi nafsi, wanda ya karɓi dukiya ta hanyar kwaɗayi, lam yubarak lahu fihi, ba za a masa albarka ba, in ji Annabi Muhammad. Saboda haka idan mutum yana ganin ta hanyar kwaɗayi zai tara dukiya, Annabi ya ce har abada ko da ya samu dukiyar ba za ta yi albarka ba. Kuma ai muna ganin su, za ga mutumin da ya mai da roƙo a matsayin sana'a, dukiyar ba ta albarka. Shine manzon Allah ya ce kallazi ya akulu wala yashba'u, zai zama kamar mutum ne yana ta cin abinci amma ba zai koshi ba. Al yadul ulya khairun min al yadus sufla. Sai manzon Allah ya ce ma al-Hakim bin Hizam, ai hannun sama ya fi hannun ƙasa. Wato manzon Allah yana gaya mana me zai hana kai ƙoƙari hannunka yana sama maimakon yana ƙasa. Kai kenan kullum kana roƙo, ka zo ɗazu an baka, ka zo an sake, an sake baka. Sai Hakimu ya ce faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, lokacin da manzon Allah ya mai nasiha, wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse maka da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, la azra'u ahadan ba'daka shay'an, ba zan sake rage dukiyar wani ba daga kanka har abada. In ji Hakim bin Hizam ya ce hatta ufarika duniya, har sai na bar duniya ba zan roƙi kowa ba har in mutu, saboda wannan nasiha da manzon Allah ya masa. To Sa'id ibn Musayyib shi ya ba da labarin Hakim bin Hizam. Shi Hakim bin Hizam da kansa yake ba da labarin ga tabi'ai, yana gaya ma tabi'ai saboda ya karantar da su haɗarin roƙo ga abin da ya auku a tsakaninsa da manzon Allah. Shine Hakim Sa'id ibn Musayyib ya ce bayan rasuwar Annabi Muhammad, fakana Abubakar, Sayyidina Abubakar a zamaninsa yad'u Hakiman ila al-ata'i. Kaga tun daga zamanin Sayyidina Abubakar sahabbai suna da wani kaso da ake ba su daga baitul mali, saboda ana tafiya jihadi akai-akai, ana samun ganima, ana samun dukiya, sai zama musulmai sun samu wadata. Saboda haka daga baitul mali sai zama ana ba mu musulmai dukiya. Sayyidina Abubakar ya ba ma kowa dukiya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Amma Hakim bin Hizam fa ya ba an yaqbalahu min. Sayyidina Abubakar sai ya kira Hakim ya ce ga naka, ya ce ba na so. To Sayyidina Abubakar haka ya ƙyale shi har dai Allah ya karɓi ransa. Summa inna Umara radiyallahu anhu, bayan rasuwar Sayyidina Abubakar aka nada Sayyidina Umar ya zama shugaba. To Sayyidina Umar shi ma ya ci gaba da ba da waɗannan wato albashi da ake ba sahabban Annabi Muhammad, kaso na dukiya. Da ahu li utiyahu, ya kira shi saboda ya bashi. Ya kira Hakim bin Hizam, fa aba an yaqbala minhu shay'an. Sayyidina Umar da ya kira Hakim bin Hizam, ga naka kaso da aka ba ma kowane sahabi, sai Hakim bin Hizam ya ce ba zan karɓa ba, ba na buƙata. Sayyidina Umar hankalinsa ya tashi, ya sake kiransa, ya ƙi karɓa. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya tara sahabban Annabi Muhammad, ya ce inni ushhidukum ya ma'asharal muslimin, ina kafa muku shaida ku zama shaidu gare ni a wajen Allah a ranar kiyama. Inji Sayyidina Umar, ku zama shaidu gare ni ala Hakim, akan Hakim bin Hizam, fa inni a'ridu alaihi haqqahu min hadha al-fay, na bashi, na tallata mar hakkinsa na ganima ba sau ɗaya ba, fa ya aba an ya akudahu, ya ki karɓa. In ce mar ga hakkinka, falam yazra hakimun ahadan minan nas ba'da rasulillah. Wannan shine Sa'id ibn Musayyib yake cewa to har ka duba dai shi Hakim bin Hizam bai rasu ba sai a zamanin shugabancin Muawiya. Kaga sai na Abubakar ya rasu ya bashi, sai na Umar ya rasu ya bashi, sai na Usman ya rasu ya bashi, zamanin Sayyidina Ali ya rasu ya bashi, lokacin Muawiya shine shugaban musulmai kafin Allah ya karɓi ransa.
Sa'id ibn al-Musayyib ce har ya kai mutuwa bai taɓa karɓan wani abu a hannun musulmi ba saboda rantsuwar da ya yi wa Annabi Muhammad. Hakkinsa ne ma an nemi ya karɓa, ya ce baya so, tunda dai roƙo bala'i ne, ya ce shi kan ya bar shi kenan har abada. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babul isti'fafi anil mas'ala, babi da Imam Bukhari yayi akan cewa mutum ya kame kansa game da roƙo, hadisi na 1403, wanda wannan shi yake nuna cewar sahabban Annabi Muhammad sun gane hadari, sun gane hadarin da yake ga wannan al'amari. Shine shi al-Imam Nawawi ya ce to abin da Hakim bin Hizam ya aikata ba laifi ba ne, domin mai Annabi ya tabbatar da shi a kai. Ai maganar da yayi yayi ta ne ga Annabi Muhammad. Ya ce wa manzon Allah, wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, la azra'u ahadan ba'daka shay'an, bayan kai ba zan sake karɓan wani abu daga wani dan adam ba. To ai tunda Annabi bai ce yayi laifi ba, kaga kenan wannan ba laifi ba ne. Al-Imam an-Nawawi ya ce kaga kenan Annabi ya tabbatar da shi akan wannan manufa tana da kyau. Sannan kuma Sayyidina Abubakar da ya zo ya kira Hakim bin Hizam ya bashi, ya ki karɓa, ya tabbatar da haka. Sayyidina Umar haka, wasairu sahaba al-hadirin. Kuma a lokacin sahabbai suna nan, sahabbai suna nan zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, sahabbai suna halacce. Babu wani sahabi da ya ce Hakim bin Hizam bai kyauta ba, babu shi. Saboda me? Hadarin roƙo ya sa yayi wannan alkawari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyar shine na ƙarshe, wato shine muhimmancin sana'a, wanda aka ba mu misali da maganar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana cewa ka riki sana'a ko da sana'ar makaskanciya ce a idon mutane, ya fi a ce ka dogara da abin da mutane suke baka. Wato wannan shine albarkan da muka samu ta gefen karantarwar manzon Allah. Domin haka yasa in ka dubi arewa, zaka ga arewa ta samu wannan rabo na tawakkali. Domin duk mutumin da ya riƙi sana'a zuciyarsa na wajen Allah, to babu shakka ya yi tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun samu wannan arziki ta gefen arewacin Najeriya saboda da'awar Shehu Usman, Allah ya masa rahama. Domin musulunci ya karantar da mu mu yi riko da ƙananan sana'o'i ya fi mu yi roƙo. Wannan ita ce maganar Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyiduna Umar ya ce, ka yi riko da sana'a komi ƙasƙantar wannan sana'a ya fi maka akan ka yi roƙo ga mutane. Na ga mutumin da ya yi shekaru sun kai 20 a zamanin da idan an kawo mota shi zai taho ya sauke lodin ta shi kaɗai, ɗan dako ne. Kuma wallahi ban taɓa gani inda ya roƙi wani ba. Ana nan sai jinya ta kama shi. Da jinya ta kama shi, ƙarfinsa ya ƙare, domin duk mutumin da ya irin wannan wahala, to tsufarsa za ka samu in ba ya samu tallafi ba ne, zai samu wahala. Wato cikin ikon Allah yana da yaro, wannan yaron sai Allah ya ɗaga shi, sai Allah ya mar arziki, sai uban ya samu hutu a dalilinsa. Wato Allah bai manta ka ba. Sana'ar da kake ganin ƙarama ce, ka dogara da ita, baka sata, baka yaudara, baka cin amana, zuciyarka tana wurin Allah. Domin sana'a ba ta ba da arziki, Allah shi yake bayarwa. Wannan arewa ta samu albarkansa, don haka za ka ga wani yankan farce yake, wani tallan goro, wani shushaina. Wannan duk ya dace da maganar Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar ya ce, ka riƙi sana'a da mutane suke gani makaskanciya ce, ya fi ka yi roƙo ga mutane, saboda haɗarin da yake cikin roƙon. To za ka ga mutanenmu da wannan sana'a suke dogaro, kuma har suke riƙon iyayensu da iyalansu a karkara. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana albarka ma rayuwarsu. Wato idan mutum ya yarda da rabo da Allah ya mar, to zai sha mamaki kafin ya bar duniya, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala bai manta bayinsa ba. Amma sharhi game da wannan shine ahammiyatul iktisab, abu ne wanda yana buƙatar hadisai masu yawa da lokaci mai tsawo kuma babu.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.